Cikin Madina ba, an gane, amma aka dame shi. Mugira shi ya damar yaron Mugira ne, cewa zai amfanar da musulmai. Har ga Allah, tsakani da Allah, abin da ya nufa alheri ne. An gane, ya halatta mai mu'amala da kafirai idan da wasu abubuwa da za su iya amfanar da mu. Yanzu masu suka fi yawan amfanar da mu ne, inda yanzu duniyar nan waye da kere-kera, ai su ne ko mun kuma muke amfani da wannan kere-keren mu amfana, mu bauta wa Allah, mu je mu shiga aljanna. Ya zo shi ne dai sababin da ya kashe shi, ya sokar. Duk mun jawo ma labari yadda aka sokar, ko ba haka bane? Ya je a ga sokar, aka ce ai alujin nan ne, zindiƙin nan ne, kafirin nan ne. Yace na gode Allah da Allah ya sa wanda ya soken ma kafiri ne, wanda za mu yi rigima da shi a gaban Allah ba. Allah ya ga dama ya yafe mara, ko ba haka bane? In dai mumini ne, Allah ya ga dama zai iya yafe masa. Amma wannan ba zancen yafiya, dan wuta ne gangariya, yana can ma wutar tasa. To da ƙarshe su sabon annabi ne suka rinka cewa abashir ya amiral mu'minina, ko an gane, kai bishara ya amiral mu'minina bi busharallahi laka, da irin bishara da Allah ya na farko dai kai sahabin annabi ne, ka zauna da annabi, sannan kana daga cikin wanda suka riga shiga musulunci tun a farko farko, ka san wannan. Sannan ka zo kai halifanci, da kai halifancin nan duk mun yadda mu matsayin mu na sahabbai kai adalci, fa'adalta, ko ba haka bane? Kai adalci, sun ma shahada. Gashi yanzu shahada za ka yi, tunda su kanka akai wanda falma falme, annabi ya ce falma ta'unu, wanda duk aka sokar da wuka, ka gane, fa huwa shahidin, shahidi ne. Gashi an soke ka da takobi, an gane, gashi zaka mutu, shahada ce. Qala, to shine sai ya ce waditta, nayi burin anna zalika kafafun la alayya wala liya, nayi burin shugabanci ba, in tafi kawai kafaf, abinda na samu ya ishe ni na biyayya ga Allah. Yawa Allah babu zunubin shugabanci da nayi, babu ladan shugabanci. Ai akwai ladan kai shugabanci, in kai adalci, kai biyayya ga Allah, kai haƙuri, ba kai sata ba, ba kai ha'inci ba, mala akwai ladan yawa, akwai ladan mai yawa. Yace na yi burin jewa Allah kafafun la alayya wala liya, shine la alayhi shine kafafun. Ya ƙara fasara ma ma'anar kafaf, la alayya wala liya, ban je da zunubi ba, ban je da lada ba. Falamma dabara, lokacin da Abdullahi dan Umar ya tafi, an gane, idza ruhu ya masul arda, sai ga izarinsa, ina fata an gane, yana me, yana jan ƙasa, sai ga izarinsa yana jan ƙasa. Ƙala, sai ya ce ruddu alayyal gulama, ku dawo min da yaron nan, ku dawo da shi, ku ce ya dawo. Ƙala ya bana akhi, ya kai dan uwana, irfa asawbaka, ka ringa daga tufafinka. Baka san tufafi ya ringa jan ƙasa haramun bane? Sawbaka, tufafi, riga ce, wando ne, izari ne, alkyabba ce, babbar riga ce, malam duk tana ƙarƙashin ma'anar saubu. Dan wani ya ce ma ai izari su suke sawa, to me yasa nan yace irfa saubaka, ko daga tufafinka, ya musu, an gane, fa innahu abqa li thawbika, hakan shine tsafta, sai zai sa tufafinka yafi dadewa. Yanzu ka take wandonka, dan Allah ku ringa nazari, duk wanda ya take wandonsa wannan wajen baka ganin ya sossoce, ya ainihin farfashe, baka ganin baƙiƙirin yake yi, ƙarshe ma sai an yanke shi, an gane, baka ganin lalacewa yake yi. Idan ka ɗage tufafinka baka jan shi a ƙasa sai ya fi daɗewa, jansa a ƙasa lalacewa yake yi. Sannan wa ataqa li rabbika, haka shine tsoron ubangijinka. Wanda aka ɗage tufafi jama'a tsoron Allah ne. Kaga kenan sake tufafi ya rinka jan ƙasa rashin tsoron Allah ne, ku rinka ganewa. Wa ataqa li rabbika, hakan shine tsoron ubangijinka. Allah ne ya umarce ka yace kai hakan. Da haka yanzu duk wanda ya kiɗe tufafinsa yana jan ƙasa ya saba wa Allah. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai almubazzaranci, tufafin nan zai iya lalacewa. Ce ya Abdullahi bin Umara, ya Abdullahi dan Umar, ɗansa ne ko? Unzur ma alayya min ad-daini, ka je ka lalaba ka ga nawa ake bina na bashi. Wajibi ne kai wasiyan ana bin ka bashi, ka rubuce. Fa'addihi min amwalihim, sai ya ce me? Fa hasabuhu, suka je suka irga, fa wajaduhu, sai suka samu bashin sittatan wa samanina alfan aw nahawu, ana bin sa bashi ainihin 86,000.
86,000, 86,000 ake bin sa da bashi, auna hawa ko makamancin haka. Kala sai ce to in wafalahu malu ali umara, idan dukiyar alayen Umar ta biya bashin nan nawa da nawa da dukiyar ku duk ku tattara a biya mun bashi. Idan dukiyar nan tamu ta biya bashi, fa'addihi min amwalihim, to a biya. Tattara iyali na kakab, duk abin da Allah madaukakin sarki ya hore a tattaro a biya mun bashi. In ta biya shi kenan, wa illa idan bata biya ba fa fasal fi bani Adi bin Ka'abin, tantabi Adi bin Ka'abin, dangina ne, yan uwana ne su ma. Ni yanzu kurin iyali na, ƴaƴana, ala Umar, matansa ne, ƴaƴansa ne, su ne ala Umar. An tattaro dukiyar nan ta biya shi kenan, ba a tuntubi dangina bani Adiyin kenan bin Ka'abin. Fa in lam tafi amwaluhum, idan dukiyarsu bata biya ba, fasal fi Quraish, a tafi Qurayshawa, a nemi taimakon Quraishu, dan ni ba Quraishi ne. Na ga maka Quraishi je mun yi karatun, an gane suna da family family 25. A ce bani Adiyin dan Quraishi ne, bani Hashimin bani Quraishi ne, bani Umayya bani Quraishi. Dan Allah kuna ganewa? Waɗannan su suka haɗu suka ba da Quraishi, budunu budunu budunu. An gane kamar yanzu nan unguwar gaba ɗaya sai a samu tun daga asalan Adiyi ɗin nan bin Ka'abin da aka gaya ma, to ta ƙarƙashin sa sai da na Umar ya fito, kakansa ne na uku ko na huɗu, na fata an gane, wanda ya tike zuwa Quraishu. An kiyaye da kyau ko? To kowanne kamar bani Hashim, Hashim kaga kakan annabi ne na biyu ko kafin kan Abdul Muttalib ko kuwa? To irin waɗannan haka ake nufi. Ci aje a tuntuɓa Quraishu, wala ta'duhum ila ghairihim, kar a nemi taimakon wasu, a tsaya kan Quraishu, don wasu wata sai mun gori ko sai ma ba su bayar ba. An gane, a tsaya kan Quraishu, su ne iya nan za a tsaya. Fa'adda ni hadha lamala, a biya wannan bashin, a tuntuɓi Quraishu, amma wala ta'duhum ila ghairihim, fa'adda anni hadha mala, wannan bashi da ake bi na biya mun. Allah ku ji fa, ya za a yi shugaban ƙasa ya gama shugabancin ƙasa na duk duniyar musulmi a wannan lokacin, amma ana bin sa bashi, buƙatar rayuwa. Ina fata an gane, ana bin sa bashi. Yanzu ta musu ke mutsakewa su ɗebe, yanzu ya mutane bin sa bashi, sai dai bashin haƙƙin mu kawai. Da duk dukiyar nan da ka tattara ka kwashe, an gane, za ka je wa Allah kai bayani. Annabi ya ce a ƙarshen duniya za a yi wasu mutane, an gane ko, ya huɗu na fi amwalillahi, za su rinka kutsawa cikin dukiyar Allah. Amwalillah, duk inda ka ce dukiyar Allah, haƙƙi na al'umma kenan, ita ce amwalillah. Ya ce ya huduna, za su rinka kutsawa. Annabi ya ce ba za su ji ƙanshin aljanna ma sun shiga wutar jahannama waɗannan mutanen. Ka kiyaye mala, ku kiyaye, ku daina burin a ba ku shugabanci. Yanzu abin ya taho karkari, nan shekara guda ne zuwa wata izo, yanzu ana nan an fara tunanin kamfen ko za a fara zaɓe. An gane, kar ka yadda ka shiga in ba za ka iya yi ba, kar ka yadda ka karɓi shugabanci in ba za ka iya yi ba. An gane, amana ce za a baka, duk wanda ya san ba zai iya ba, kar ka yadda ka karɓa wallahi. Wanda ka mutu da talauci na ƙarshe a duniya, in akwai talaucin ƙarshe, wanda yanzu an daina yi, an daina talauci na ƙarshe a duniya, ko ba haka ba ne? Da ne zai kai kwana 7 baka ci ba. An gane da kyau, riga ɗaya ce da kai rak, an gane, ka wanke ta da daddare, ka kwana tsirara, da safe ka tashi ka sa. Dan Allah ana wannan fatarar? Duk an daina yanzu ma, duk an daina fatara yanzu. Ita ake cewa alfaqa, an daina fatara ma da sai fakara ake. Shi ma kakaba mana shi ake in kai nazari, amma ba dan an kakaba mana ma mun fi ƙarfin wannan talaucin shi ma. An gane, Allah ka datar da mu. Ka ji fa ana bin sa shi mala ya ce in dalqa ila Aisha, ta wajen sayyida Aisha Ummul mu'minina, babar mu'minai. Ka ji fa, duk sabon annabi sun yadda Ummul mu'minina ce, mu ma mun yarda babar mu ce. Duk wanda ba mu'mini ba shine wanda ba babarsa ba. Yanzu dan shi a duk wanda ya zagi Aisha ya ba uwarsa ba ce, ko ba haka ba ne ko? Mu babar mu ce, duk mumini babarsa ce, wanda duk ya zage ta ya zama kafiri kuwa. Ina fata an gane, Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Faƙul, ka gaya mata, ya ƙara'u alaiki Umaru salama, sai na Umar yana yi miki sallama, yana karanta miki assalamu alaiki wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wala taqul, karkace amirul mu'minina, fa inni lastu al-yawma lil mu'minina amiran, aran da na mutu ban zama amirul mu'minina ba. Ka ce mata Umaru, la ilaha illallah, Umaru za ka ce mata. Kar ka ce mata dan ni yanzu ba amirul mu'minina ba, tunda mutuwa zan ce mata Umaru.
Wa qul, ka ce da ita, yasta'zinu Umaru, la ilaha illallah, ka ce da ta Umaru bin al-Khattab ne yake neman izini a wajenta an yi dufana da Allah yana son abin ne shi ma sahibaihi, tare da abokansa sai da na Rasulullahi da sai da na Abubakar. Yana son dan Allah yana neman a ɗakin ta ne, ya ta ga dama ɗakin ta ne, yana neman izini dan a daɗin an ce wani ɗan ɓangare ta ware take ci gaba da kwanciya a wajen nan ɗin, kuma aka binne waɗannan ainihin wato babanta da sayyidina Rasulullahi mijinta. Fa sallama wasta'azana, ya je kuwa ya sallama ɗin, ya nemi izinin shiga wajenta. Sun madakala alaiha, ya shiga, ta ce bismillah shigo. Fa waje da haƙa'idatan, ya same ta a tsugunne ta baki tana ta kuka na rasuwar sayyidina Umaru, na wannan bala'i da Allah ya jarrabe mu da shi. Faƙala, ya ce ya ƙaro alaika Umar bin al-Khattabi. Kaga bai ce amirul mu'minin ba, Umar dan Khattab yana karanta miki sallama, wa yasta'zinu, yana neman izini a gare ki an yi dufana abun ne shi kama a sahibaihi, tare da abokansa. Faqala, ta ce kuntu uriduhu li nafsi, da ni na zaɓa wa kaina shi, da ni na zaɓa wa kaina in na mutu ni ma abun ne na kusa da babana, kusa da mijina. Amma wala usirannahu bihi al-yawma, yau na fifita ɗan uwana, na fifita sayyidina Umar, a bashi, na bashi wajen ala nafsi, a kaina. Daman sun saba haka sabon annabi suke, wa yu'thiruna ko ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Ka san ma'ana khasasa? Matsananciyar buƙata. Khasasa, matsananciyar, suna da matsananciyar buƙata, sai su fifita dan uwansu mumini akan wannan buƙata da suke yi, su ce a bashi. Haka suka yi. Duk ɗabi'o'in sabbai ne malam, haka ake son kuma mumini mu kasance. An gane rashin wannan ita yake haifar da bakar hasada, ita ce yanzu muke fama da ita, bakar hasada. An gane, ita ce ta yaɗe yanzu cikin al'ummar musulmai. Al'ithar babu da ake so ka ce gwanda ɗan uwanka mumini, an gane, ya samu duk wani alheri daga samu. Ha, bakar hasada wanda kai kaɗai ka samu, kowa ma gare ya samu, ita ake cewa bakar hasada, tana kai mutum wutar jahannama. Allah ya tsare mu. Ce na bayar. Falamma qabala, lokacin da ya tafi, kila sai aka ce da shi lokacin da ya dawo kenan, haza Abdullahi bin Umar kada ja'a. Yace ga Abdullahi dan Umar nan ya dawo. Aka ga sai na Umaru, an gane, kala ya ce irfa'uni, to ku daga ni, ku daga ni. Fa asnadahu rajulun ilayhi, sai wani mutum ya daga shi, jingina shi a jikinsa dan ya ji labari ko kuwa. Fa qala ma ladayka, me labarin da yake tare da kai? Qala allazi tuhibbu ya amiral mu'minin, labarin da kake so ne ya amiral mu'minina, azna ta yi izini, shine burinsa a duniya malam. Kare ya ce alhamdulillah, godiya ta tabbata ga Allah, ma kana min shay'in ahammu ilayya min zalika, babu abin da na damu da shi yanzu irin wannan abun, a ce ta yarda ta amince za abin ne na kusa da sayyidina Rasulullah, kusa da sayyidina Abubakar. Duk duniya ba wanda suka fi daraja irin annabi da wannan bawan Allah. Yau abin ne kusa da shi, ai malam rahama ce, yarda ce ta Allah. In Allah bai dawo ya abin ne shi ba, soyayya ce. An gane, da Allah baya son sayyidina Abubakar da Umar, da ba a sa su kusa da sayyidina Rasulullahi ba. Sai isa shedan, an gane ko, ya lazumta musu gaba da waɗannan manya-manyan sahabbai guda biyu, saboda in kai gaba da su, kai gaba da annabi, tunda duk annabi ba wanda yake ƙauna irin su. To kana gaba da su, kai gaba da annabi. Kuma wallahi jama'a, kai nazari, da Allah yana gaba da su, da bai sa an binne su kusa da annabi ba. Da in ka ce ai lalle Allah yana gaba da su, an gane, to ka nuna ma sayyidina Rasulullahi Allah baya ma ƙauna annabi kenan, har da ya zuba man makiyansa a kusa da shi. Ko ba kake sun rufi ba? Ko ba haka ba ne? Ka ce yau ai Allah madaukin sarki ya sallama annabi, makiyansa na ƙarshe wai kuma suna gindinsa, suna tare da shi. Ai kaga wannan ma an kai nazari, kai da kanka zaka ba kanka amsa. Ka daina shi'a da Allah, ka gane, ka daina shi'a, kafirci ce. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Yace fa iza ana qadaitu, to idan na mutu yanzu, fa hamiluni, ku ƙara ɗauka ta. Idan kun je dai sun masallim, ku ƙara mata sallama. Fa kul, ku ƙara ce mata yasta'zunu Umar bin al-Khattab, dan kada bakanta mata wata ila yanzu ko ganin kima ta dai ina da rai. Idan mutum ya mutu ya bashi da kima ko? To ku ƙara dai neman izinin ta, ku ce sayyidina Umar dai yana neman izinin ki. Fa in azinat, in ta ba da izini li, ta ce eh a shigo da ni din, to shi ke fa adkhilu ni, ku shigar da ni. Wa in raddatni, idan ta mai da ni ta ce a ku koma, ta canza shawara ko, radduni ila maqabiril muslimina. Dan Allah kaje ba yi mata karfa karfa ba, a matsayin sa na amirul mu'minin da duk duniya, ku mai da ni makabartan musulmai bakiya kenan.
Ana aka binne sai na Usman ai ina nan har yanzu, da su sai da na Aliyu, shauran sabbai sama da 10,000 duk suna nan a Baki'a, da ana aka binne su. Wannan ba ɗauka ce da daraja ba da Allah ya ma. Sai yasa har yau har gobe yan shi'a wai in sun je daman kaga ba sa zuwa kabarin Annabi sai sallama. Wadan za su yi sallama kabarin Annabi za su yi wa Abubakar da Umar, ba sa zuwa kwata kwata. Eh, garin zai tafi yanzu Baki'a to dama ya ba su da addinin. Waja'at Ummul mu'minina Hafsa, Ummul mu'minina Hafsa tazo, wan nisa'u da mata tasiru ma'aha, an gane ko, tuna biye da ita, tare da ita. Falamma ra'aynaha, lokacin da muka ganta, in ji mai ba mu labari ko Ibnu Abbasin ko kuma na duk sai muka miƙe muka ba da wajen. Fa walajat alaihi, ta shigo, fa bakat inda hote kuka a wajen babanta sa'atan awa guda. Wasta azanar rijalu, sannan mazaje suka yi niyyar su ma shigowa. Fa walijat, an gane, dakhilan lahum, su ma suka shigo. Fasamina buka, muka ji kukanta min ad-dakhili, ta shiga ciki. Maza suka shigo, ita kuma ta ƙara ciki shiga, ta ce mun jiyo kukanta tana kuka. Faƙalu, sabon nan da suka shigo suka ce ya ausu, ya amiral muminina, ya amiral muminina, yi wasiya, istakhlif, naɗa halifa, ka yi wasiya ka kuma naɗa halifa. Ga mahallin karatun fa ya taho ko har yanzu ba mu zo ba ba. Kale ya ce ma ajid a haƙƙa bi hadha al-amri min ha'ula'in nafari, ya ce wallahi ban ga wanda ya cancanta su zama halifar Annabi ba fiye da waɗannan mutane, awin rahaɗi, tsirarin mutanen nan, allazina tuwfiya Rasulullahi wa huwa anhum radin, su ne waɗanda Annabi ya mutu yana mai yarda da su, mutum 10 nan. To waɗannan tsirarin ai baka ji an ce rahadu ba, an ce rahadu na faru ba su da ba su bakwai ba. Rahadu yana fara daga 3 zuwa 10, shine kalmar rahadu a Larabci. Waɗannan dai su ne ahlus shura, su shida ne, su bakwai da suka rage, su shida, su shida da suka rage, su ne wanda kowa daga ciki idan aka nada yayi fasan ma sai ya ambace su, yace Aliyan wa Usmana wa Zubaira wa Talhata wa Sa'dan wa Abdurrahman, su huɗu ne suka rage. Ina bata an gane, an gane ko su nawa kenan? Su shida ko? Ya ce to ban ga wanda suka cancanta sai halifanci ba, kowane ɗaya daga cikin nan ya cancanta, kowane ɗaya ya cancanta. Wa qala, ya ce ya shahadukum, illa in za ku yi zaɓen, ya shahadukum Abdullahi bin Umar, Abdullahi ya halarta, ya zama shine na bakwai. Walaysa lahu min al-amri shay'un, amma shi bai cancanta ya zama shugaban ƙasa ba, ba shi da cancanta. Ai da sai ya ce shi ma wali lahadi ne ko? Alam ba taɓa yin wali lahadi ba, ba a yi sai yanzu. Sai a Banu Umayya aka fara yin wali lahadi, shikenan abin ya dore har yanzu ake wali lahadi. Wannan na da ya ce ɗana na ya ɗana ya shiga ciki, amma yana daga cikin yan zaɓe, ba shi daga cikin wanda ya cancanta a zaɓa. Ka san dalili? Dan a samu rinjaye. Su shida ne, an gane? Uku uku, an gane ko? A samu rinjaye. Idan za a zaɓi ɗaya sai ya zama nan huɗu, ko ba haka ba, nan me nan uku, kaga an samu rinjaye. Shine dalilin da ya saka shi, hikima kenan. Duk inda ya karkata ya ce shi kenan sai ya zama an za su waɗannan su suke da rinjaye nan, ko da ba su yadda ba, huɗu ai ta rinjaye uku. Dan Allah ana ganewa, shine abin da yake nufi. Ya ce ka hayati ta'ziyati lahu, hakan da ya sa shi ma kaji dan ma a ƙara lallasa zuciyarsa. Sai yasa ya ce ya shiga, yana daga cikin masu zaɓe, amma kada a zabar. Ya ce fa in asabatil imratu sa'adan, idan shugabancin nan aka dace Sa'ad dan Abi Waqas aka zaba, fa huwa zaka, ya cancanta. Dan me? Dan ya tube shi da ƙarshe ne a gwamna da ya nada, idan ka su yi tsammanin bai dace ba ne da ya tube shi. Ya ce wa illa, idan bai dace an zaɓar ba, falyasta'in bihi ayyukum ma ummira, duk wanda aka zaɓa daga cikin ku kada ya ce ba zai nemi taimakon Sa'ad dan Abi Waqqas ba, dan kun gana cire shi. In shi aka zaɓa ma shi ya fi cancanta. Ya ce amma an ba zaɓar ba, to duk wanda aka zaɓa ya nemi shawararsa, ya nemi tafiya da shi. An gane? Fa inni lam a'zilhu an ajzin, ba cire shi ne dan ya gaza ba zai iya shugabanci ba, wala khiyanatin, ban cire shi dan ha'inci ba. Ƙwararra ba ce ta yin shi'a. Kaji ko malam ba su da kirki. Ba na ga muku tattaki suka rinka yiwa ba, takanas suka rinka zuwa tun daga can, suka zo tun daga Iraki, an nan dashi, sannan shine gwamna Iraki, shi ya buɗe garin, shi ya musuluntar da su, amma suka ce wai bai iya sallah ba.
Ba ka kai ba. Mun karanta hadisin Ibn Majah, hadisin yana nan a Buhari. Suka yi tattaki takanar suka zo. Wai kaji mutumin da ya ce ni ko hibtu wa khasirtu ko an gane, ya ce na taɓe ko wa dalla amali, hibtu wa hasirtu wa dalla amali. Sai ja na taɓe kuwa, na yi asara a ce in zauna da annabi, ina daga cikin farko farko, ana awwalul arabu ma, ni ne farkon wanda na fara harbi, muka fara harban kafiri, ni na fara harbin kafiri, ni muna daga cikin farko farkon, ni ne na biyar a musulunta ko na bakwai ko na takwas. Da mu aka yi yaƙoƙin nan kakaf, muka zauna da annabi, muga yadda yake ibada. A ce kuma yanzu wai in matsar da abin da annabi ya koya mana. Ai ko yanzu malam ana samun muminai ɗan gaske ko in suka fahimci addini, suka fahimci sunna, ba sa barin ta malam. Sai bayan annabi ya tafi a ce ni ko na yi asara, na yi taɓe, a ce wai ban iya sallah ba, haka suka ce. To haka suka ƙara ƙwarzaba, shine da ƙarshe ce ya haƙuri, ya cire shi kawai, ana da wanda suke so ba shi kenan ba. Ya ce shi ne yake ƙara gaya musu uzurinsa, ya ce ban cire shi dan ba zai iya ba, dan gazawa ba, an gane, ba dan gazawa ba ne, ba kuma dan ya hayinci ba ne. Dan Allah kuna ganewa? Sai yasa duk inda aka ce an naɗa wani shugaban ƙasa, in ba shi ne ba, in shi ne shi ya fice ya cancanta, in ba shi ba ne to ne mutum muku ne gargace ta sai na Umar ya cire shi, dan haka makyale shi waje guda, ba dan ha'inci na cire shi ba, ba dan ba zai iya ba, ba dan gazawa ba. Dan Allah kuna ganewa? Ya ce wa ƙala, sai ya ce usul khalifata, wanda duk aka zaɓa khalifa, in neman wasiya min ba'di bayana, bil muhajirin al awwalin, ya kula da muhajirai na farko, ya kula da su, ya kula da su, an ya Arfa lahum haqqahum, ya san haƙƙin su. Ba waɗannan mutane da ya kamata a karrama, kada a wulaƙanta irin su. Wa ya hafaza lahum hurmatahum, ya kiyaye mutuncin su da kimar su. Kaji ba ku ji ba jama'a, a ciki duk a cikin sabai gaba ɗaya ba wanda ya fi muhajirai daraja, daga su sai ansaru, sai kuma yauran duk wanda suka musulunta din. Ya kiyaye, ya san martabarsu. Wa usihi, in nemar wasiya bila ansari khairan, ya kyautata wa mutanen Madina, allazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, su ne waɗanda kafin muhajirai su zo tun sun karɓi imani a Madina, kuma sun tanadar musu masauki, shine tabawwa'u ad-dara wal imana. Duk mutumin Makka idan ya zo zalla yake zuwa, ko kwandala baya bari, da shaƙeƙen kantinsa da gidansa dankararre da gonarsa makekiya, haka duk suka ringa bari zalla daga rigunan jikinsa, haka suka ringa darama a Madina. Suna da za a baka gida kato, a zo a yanka gona a baka, ina fata an gane, kanti a zo a yanka a baka. Allah ne fa ya faɗe su, wallazina tabawwa'u ad-dara wal imana min qablihim, kafin su zo ake nufi. Malam su ma ni'mal ansaru wa ni'mal muhajirin ko madalla da muhajirai, madalla da ansaru, kowa yayi bajinta da dole asara mai ce. To kace duk wanda aka nada an ya qabala min muhsinihim, duk wanda ya kyautata daga cikin su, su mutanen Madina, malam ya karɓi wannan kyautatawar, ya kuma saka mar da abin da ya kamata a saka mar na kyautatawa. Wa an ya afuwa wa an ya afiya wa an ya afiya an musihim, duk wanda ya munana a cikin su, na fatan an gane ko, ya ma afuwa, ya ma afuwa. Shine abin da aka ga, an gane ko, laifin wa an ga laifin sai da nama waya nan wajen da yake musu afuwa. Ƴaƴansu da suka yi bore, suka yi mabore, yake musu abuwa, ya ce aje a lallasa su. A nan wajen an ga bai daidai ba. Da abin da mutanen Madina suka yi suka saba maka, ya ga ce ne muku afuwa dan annabi, don kun karrama annabi, kun girmama annabi, kun kyautatawa annabi, ka kalli wannan kai musu afuwa, shine wasu yadda aka yi. Amma lokacin da sun taɓa yin bore, an gane, da suka yi mabore, ya ce aje a gyara su, sai a ce a musu afuwa, shine ka'ida. Don Allah kuna ganewa? Wa usihi ne duk wanda ya zama halifa wasiya bi halil amsar khairan, duk sauran garuruwan musulmai ma ya kyautata musu. Kaji duk wanda ya shugabanci abin da ake ma wannan wasiyar kenan, duk wanda ya shugabanci. Fa innahum rid'ul Islami wajibatil mali, domin su ne wanda suka dafa wa musulunci, ridu dafawa, kuma su ne masu zuwa su ɗauko dukiya, su ne suka je suka kawo dukiya, jubat, su ne suke zuwa su karɓo haraji. Dan duk shekara su za su je su karɓo haraji na kafiran da suka zauna aka yi sulhu da su, su kawo daula ta ci gaba. Wa ghayrul aduwi, su ne masu bakanta wa makiya. Waɗannan garuruwan ba musulmai ba ne, duk sanda za a tafi yaƙi su ake ɗiba su je su bakanta wa kafirai.
Wa Allah yukhadha minhum, to kada ya ce a matsayinsa na khalifa, na shugaban kasa, kada ya karɓi wani abu daga wajensu illa fadluhum, an gane, min an ridahum, sai abin da suka fitar na zakka cikin yardarsu, in suka ba da za a karɓa. Kada a ce sai abin da aka ga dama a cikin dukiyarsa za a karɓa ta ƙarfi da yaji, sai abin da su suka ce ga abin da za a bayar, suka ɗauko suka bayar, ka karɓa. Wa usihi, duk shugaban ƙasar da aka nada, khalifar da aka nada, to ne mawasiya bil arabi khairan, ya kula da laraban ƙauye, ya kyautata musu, fa innahum asalul arabi, domin su ne asalin larabawa. Duk wani balarabe balaraban ƙauye ne asalinsa. Wa madatul islam, su ne tushen musulunci. An yi haza min hawashi amwalihim, shi ma ya karɓa daga abin da suka kawo na dukiyoyinsu. Waya rudda, duk abin da suka bayar na ainihin wato hawashi, abin da ya rage na dukiyarsu suka kawo na zakka, ya karɓa. Waya rudda ala fuqara'ihim, su za a mayarwa. A cikin sa akwai talakawa ko? To a mayar da talakawansu su yi nawa. Yana daga cikin da ba a ɗauke zakka daga gari a kai ta wani gari, garin ba talakawa. Wannan shine daga nan karatun ake wayo rudda ala fuqara'ihim. Duk garin da aka karɓa zakka a garin ake raba ta, amma ku karɓa zakka a gari ku tafi wani gari ku rabar, kuskure ne. Kawai wasu talakawan garin ba talakawa ne, idan duk garin ba talakawa wanda zai wahala. Wa usihi bi zimmatillahi wa zimmati rasulillah, ina yawa duk wanda ya zama halifa wasiya ya kula da zimma Allah, ya kula da zimmar annabin Allah. An yufa lahum bi ahadihim. Menene zimma Allah, zimma annabi? Kafiran amana, kafiran duk da aka yi yarjejeniya da su akan wani abu da za su dinga bayarwa, kada taba su, kada wulaƙanta su, a cika alkawarin nan na yarjejeniya da aka yi. Wa an yuqatala, an gane, min wara'ihim, ya yaki duk wanda zai taba su. Dan duk ana daga cikin yarjejeniya. Yarjejeniya an yi sulhu, za su rinka ba da wani abu na kuɗi na wani abu a duk shekara ko, to in za a zo a yaƙe su ma sai an je an kare su. Wala yukallafu illa da'atahum, kada a kallafa musu abin da za su biya sai abin da za su iya. Wannan wasiya ce ga dukkan shugaban ƙasa. Har yanzu duk wani halifa in dai musulmi ne za yi ma wannan wasiyar, ya kula da wannan wasiyar. In dai shugaba ne na musulunci da zai jagorancin musulmai, za a yi mara wannan wasiyar. Falan ma qubida, an gama karatun ko, ana ɗaukar ran sai da na Umaru, kharajana bihi, sai muka fita da shi nan. Duk wannan labari yake baka ko. Fandalakana, muka tafi nan shi muna tafiya. Fa sallama Abdullahi bin Umar, kamar yadda aka umarce shi. Abdullahi dan Umar yayi me? Yayi sallama. Kala ya ce yasta'zinu Umar bin al-Khattabi, ya ce sai na Umar, Umar dan Khattabi da yana neman izini dai. Kala tace adkhiluhu, ku shigo da shi. Ya samu shiga. Fa'udi ila, aka shigo da shi. Fa'udi a hunalika ma sahabi, a nan aka ajiye shi kusa da sahabbansa. Har yanzu yana nan mala. Nan bai ishi sai na Umar da Abubakar daraja ba, tare za su tashi, na tashin annaba za a tashe su mala. Sannan alakanta ma zagin sa, kai baka da hankali ko baka da addini, sabon musulunta ne, su waye sabon sa ne wannan bawan Allah, wannan annabin da kuka ce mu karɓa addinin sa? Sai mana da sabbai Abubakar da Umar ya suna tare ma a daki ɗaya. Ko a nan aka tsaya, kai ka yadda a zage su? In ba mutanen arziki ba ne, an yadda a sa su kusa da shi? A rinka kula dan Allah, kun ji ko? Falamma furiga min dafanihi, lokacin da aka gama binne shi, ijtama haula rahadu, ana gama binnewa ake zaɓe. Waɗancan rahadu ɗin nan ko su shidan nan ko sai suka haɗu. Yanzu mahallin karatun zai taho. Faqala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce ij'alu amrakum ila salasatin minkum, to a cikin ku sai ku sanya zuwa mutum uku, kowa ya ce wane, wannan ya ce wane, wannan ya ce wane, lalle ku sanya lamarin ku zuwa mutum uku. Faqala Zubairu, Zubairu ya ce kada ja'alta amri ila Aliyin, ni sai na nazaba. Faqala Dalhat, Dalhat ya ce kada ja'alta amri ila Usman, ni kuma Usman na zaba. Wa qala Sa'd, Sa'd ya ce kada ja'alta amri ila Abdurrahman bin Ami bin Auf. Yanzu uku sun fitar kenan, yanzu uku sun haƙura ko, yanzu zaɓi ya koma kan mutum nawa? Mutum uku. Faƙala Abdurrahman, sai Abdurrahman ya ce ayyukuma tabarra'a min hadha al-amri fa naj'aluhu ilayhi, waye a cikin ku, ku kuma ku ukun nan, waye a cikin ku shi ma zai tube, fa naj'aluhu ilayhi wallahu alayhi wal islamu, Allah zai saka masa, an gane, musulunci ma ya ga abin da yayi ya gode masa.
Liyanzuranna afdalahum fi nafsihi, kowa ya gani a ciki. Ina fatan an gane wane ne wanda zai yi bara'a a cikin kuɗin nan. Mu kuma an gane a yi nazari, wanne ne ya yi nazari a ciki yana ganin wane ya bi shi, ya haƙura ya bayar. Fa uskita shekhani, manya-manyan Shehu ne guda biyu sai suka yi shiru. Faƙala Abdurrahman, Abdurrahman ya ce afata ja'alunahu ilayya, to tunda yanzu kun kasa cewa na haƙura ni na bawa sai na Usmanu, ko ba su suka rage ba guda biyu yanzu, da sai da na Ali da sai da na Usmanu, waya cikin ku zai ce ni na haƙura, wani ya fi ni kawai a zaɓar? Sai suka yi shiru. Sai da na Ali bai ce a ɗau sai da na Usmanu ba, sai da na Usmanu bai ce a ɗau sai da na Ali ba. Sai ya ce to shikenan, afataj'alunahu ilayya, yanzu za ku bani dama ni in zaɓi ɗaya cikin ku? Wallahu alayya alla, wallahi kai alayya alla alu an afdalikum, ya ce na rantse da Allah ba zan takaita zaɓin a cikin ku zaɓin wanda shi yafi ba, shi yafi a cikin ku. Kun yadda ku bani zaɓi? Ƙala na'am. Sai suka ce mun yadda, zaɓi ɗaya cikin mu. Fa biye da ahadihima, sai ya kama hannun ɗaya daga cikin su, faqala ya ce laka qarabatun min rasulillah. Haka sai da na Ali kenan, kai kana da kusanci tare da annabi, wal qadamu fil islam, kuma ka riga kowa musulunci. Ma qad alimta, an san ƙoƙarin da kai da riga shiga musulunci da hidimar da kai. Fallahu alaika, shin ina hada ka da girman Allah, la in amartuka amartuka, idan na nada ka ka zama shugaba, ka zama amirul mu'minina, la ta'dilanna, ka rantse mun zaka yi adalci. Wala in amartu Usmana, ka rantse min idan na kuma nada sayyidina Usmanu ba kai ba ne, la tasma'anna, lalle zaka yi mabiyayya, zaka ji abin da ya faɗa, wala tuti'anna, zaka yi mabiyayya. Yace yadda. Sun makhala bil akhar, sannan ya ƙara kaɗaita da ɗayan, sai na Usman kenan ko. Faqala lahu misla zalika, shi ma ya gaya ma irin haka, ya ce kai ma ina haɗa ka da girman Allah, idan na zaɓe ka ka zama halifa za ka yi adalci, kuma idan ban zaɓe ka ba na zaɓi ɗayan za ka yi mabiyayya, za ka ji abin da ya ce. Shi ma faƙala lahu misla zalika, shi ma ya ce fa'alan ma akhadha al-mithaqa, yayin da kowa ya karɓi babban alƙawari, manya-manyan wannan alƙawarurruka a tsakanin kowanne. Kala sai ya ce irfa ya daka ya Usman, ya Usman daga hannunka kai na zaɓa. Ga mahallin karatun. Irfa ya daka ya Usman, daga hannunka ya Usman kai na zaɓa. Fa baya ahu kawai mamma baya ce kai ne shugaban ƙasa. Fa baya alahu aliyun, atake a nan sai da na Ali ya miƙa hannu ya ce nema wa walaja ahlud dari, duk wanda suke wannan gidan, wanda suke cikin gidan kowa suka shishigo. Fa baya uhu, suka yi mu baya. Ai ma'ana su ɗan haka kenan ko su Zubairu ko su Sa'adu ko duk suka yi. Sannan aka fita kuma duk gari kowa ya zo yi mu baya. Shine iqisatul ittifaqi. Kaji wani ya ce a'a, duk gaba ɗaya suka yadda take nan kowa ba wani wanda ya ce a'a. To kaji kissar yadda aka yi man baya. Dan Allah ana gane kuma an sami ittifaqi ko ba samu ba? Ba wanda ya ɓoye take nan kowa ya miƙa ma hannu, mun zaɓe ka, mun zaɓe ka, ka zama khalifa. Dafa ba'd ash-shubahati an Usmana. Ko lokaci yayi da shawara ko malam ya ce wato ije wasu daga cikin shubuhat, an gane, wato wurga rikici a cikin ƙwaƙwalwa. In an ce shubuhat shine irin rikici, an gane, da Abdun Jabberin ya rinka yi ɗin nan, su ake cewa shubuhat, a wurga rikici a addini. An gane ko a rinka kwakule kwakule ana wurga, in aka samu masu raunin ƙwaƙwalwa, masu raunin imani, har yau har gobe Allah yana jarraba addinin Allah da irin waɗannan fasikai da irin waɗannan fajirai. An gane ko masu ƙoƙarin wurga shubha. Ana fasara ma ma'anar shubha, an gane, shine wani abu na rikici da za a wurga ma shi a kwakwalwarka sai ka ɗauka. Mafi yawan masu raunin imani suna ɗauka, musulmai ne, an gane, kuna tare da suna da rauni yawai su ɗauka. Shikenan yanzu har yanzu akwai waɗannan Masu raunin imanin sun yi da duk abun nan da dai jabberin nan ya faɗa, suna nan suna goyon bayan sa za da su ba yadda za ka yi, sai ran da Allah ya shiryantar da su. Wani kuma da haka zai mutu ya je wa Allah, Allah ya babbaka shi bata bata da shi, tunda ai ba a ƙyale shi ba. Allah baya kyalewa sai an samu gogaggun malamai, malam masu tsoron Allah da za su warware wannan shubuhar. Kamar yadda yanzu bari mu je ai ije baka da an ce ije wasu daga cikin shubuhohi ba da aka kakaba wa sayyidina Usmanu, aka tungije wannan shubuhohin. Yanzu duk irin wata shubuha da Abdul Jabberin ya ainihin soka ta ga annabi, ya soka ta ga sabon annabi, malam da aka tara ita, aka duniya, aka nuna duniya ma aka kure shi, ya zo ya rasa yadda zai. Gugaggun malamai, malam Allah, duk duniya ba a rasa su. Na ga muku Imam al-Hafiz Imam az-Zahabi yana fada, yana cewa laulal huffazu, waɗannan huffazu din annuqadu, yace wallahi ba dan su ba, tun daga zamanin annabi, sahabbai, tabi'i na tabi, har yau an ga cewa ila hadaba zanadiqatu, da zindikai ne za su ringa yin huɗu ba alal manabir akan mimbari. Amma waɗannan gogaggun mahaddata addinin Allah da suka kiyaye addinin Allah, har tashin kyama ba za a rasa su ba. Ka san wannan, har tashin kyama ko ƙwaya ɗaya ne wallahi ba za a rasa su ba. Alantana ya kagan su sama da 30, sama da 100, sama da 1000 suna nan a duk duniya, a ko'ina, a ko'ina. A Kano Allah ya mana wannan arzikin, Allah mun gode ma Allah ya mana waɗannan arzikin. Kaya Najeriya Allah ya mana wannan arzikin waɗannan malaman. An gane ofazan nan ga su nan sun daddake shi, ko ba su daddake shi, suka fata-fata da shi malam. Amma har yanzu suna nan ba su yadda ba su, wasu suna nan ba su, wasu da dama sun daina, sun gane, ko ba gaba ne da dama dama ana yi, wasu kuma suna nan har yanzu haka za su mutum ba su yi wasa ba. Haka Allah ya ga dama ka yi nufa, ba yadda za ka yi. Da Allah ana ganewa. Shari'ar da aka yi ta ƙarshe, na gaya ma Profesa Ahmad Murtala, Allah ya raya mana shi, shi ya ƙara daddake shi. Dan sai da aka yi la'asar ana yi, lauyoyin musulunci gaba ɗaya, lauyoyin musulmai, lauyoyin musulunci, ba ga ce ba lauyoyin musulunci ba, sun ce mun gama shaida. Haka suka ce, haka muka ji labari, sun ce mun gama shaida, yanzu ana sauraron shi kuma ya kare kansa, sai mu ji abin da alƙali zai. Ba zai iya kare kansa ba wallahi. Shi ma sai da ya ƙara fata-fata da shi, ya dandake shi. Muna nan da irinsu sun fara yarga. Dan Allah ana ganewa, Allah ka raya mana su. Kuma albishirin ku, na rantse da Allah, a yau wani mutum Allah zai tashi wani. Haka suke. Fihim, wani dattijo ne a cikinsu, Abdullahi dan Umar, ya tsufa. Wani dattijo ne na gani a cikin ƙalu, suka ce Abdullahi bin Umar ya tsufa a sannan. Ƙala, sai ya matso ya ce, ya bana Umar, ya dan Umar, inni sa'iluka an shay'in, ina son ma tambaya akan wani abu, fa hadithni, ina son ka bar labari. Hal ta mu kana da masaniya anna Usmana, sayyidina Usmana, farra yawma Uhudin, ya falle ranar yaƙin Uhud, guduwa yi? Kajerin shigoyin ko wannan zindikin ma ba yi na yi ba, sai a ci mutuncin sa wai dan wannan. Kala ya ce na'am, ƙwarai na da wannan masaniyar. Kala ya ce ta'alamu, kana da labari kuwa annahu tagayyaba an Badarin, bai je yaƙin Badar ba, walam ya shahad, bai halarci Badar ba? Kala na'am, ƙwarai na da wannan labarin. Kala ta'lamu, kana da labarin annahu tagayyaba an bai'atir Ridwan, bai halarci bai'atir Ridwan ba? Wannan wasu abubuwa ne na daraja da ɗaukaka in ka halarta. Kana da labarin bai halarta ba? Falam ya shahadaha, kana labarin bai halarci bai'atir Ridwan ba? Qala na'am, ya ce kure kuwa. Qala Allahu akbar. Ba gaske sai zindiƙan mama yanzu in ya tara su daga da Allahu akbar, Allahu akbar, ko ba haka ba ne? Kaji to gashi ga shugabanninku, ga shugabanku tun tala tala malam ya ce Allahu akbar. Wannan zindiƙin haka ya ce Allahu akbar, abin da yake so ya samu. Kala Ibn Umar, Ibn Umar ya ce ta'ala, professor ne wala, bari ya dake shi. Ana ce muku suna nan tun daga kansa har yanzu muna da su. Ce ta'ala ta'ala ubayyinu laka, zo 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 dan dake ka, zo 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 ubayyin laka, zo dan dake ka malam gaji. Amma firaruhu yawma Uhudin, guduwar da kaji an ce yayi a yaƙin Uhudu, fa shahadu, ya ce ina mai tabbatar ma annallaha afa anhu wa ghafara lahu, Allah ya ma afuwa ya magafara. To kuma ina zancen a tono ta? In ka yi laifi aka ce an gafarta ma, ana tonawa? To sai zindigi.
Sai mai tada fitina, sai maƙiyi, ƙiyayya ce za ta sa a tona. Kuma wallahi sai Allah ya tsine ma, ya kore ka. Bawan Allah ya tuba, Allah ya ce ya yafe mara, amma kai ka zo ka ce a ba kai tuban ba, ba kai yafiyar ba, kai ta zagi yanzu za ka mutu ba imani. An gama da ita ko? Wa amma tagayyubuhu an badarin, yaƙin Badar da bai halarta ba, fa innahu kanat tatahu bintu rasulillah, baka san yana aure yar annabi ba? To wa kanat marida, rashin lafiya take. Fa qala lahu rasulullahi, annabi ne ya ce da shi, zauna kai jiyarta, inna laka ajra rajulin, kana da ladan mimman shahida badara, duk wanda ya halarci ladan yaƙin Badar kana da ladansa, wa sahama, kana da ganimarsa. Duk wanda ko aka faɗa mara haka, shi ma ana sa shi a jerin wanda ya halarci Badar. In ka karanto sabon da suka halarci Badar, yana nan a cikin Buhari, duk yayi babi, za ka ga akwai sunansa a ciki, su 300 nan da 13 da sunansa yana na Usmanu. Kaga kenan yanzu jiyar da yayi ma ya fi je Badar din ai. Ba umarni na nan ba, da bai zauna jiya Badar shi za je. Kaga kai ma shi ba ka an dandake ta ko? Wa amma tagayyubuhu an bayatir Ridwan, rashin zuwan bai'atar Ridwan da bai ba, falau kana ahadun, barkaji, da akwai wani mutum a azza da ya fi kima da daraja da ɗaukaka, an gane, buwayayyen mutum wanda yake isasshe bi baɗani makkata, a cikin Maka, min Usmana, sama da sayyidina Usmana, laba asahu, da annabi shi zai aika. To duk wanda aka aika kashe shi za su yi, wallahi wallahi kashe shi za su yi, saboda lokacin suwaye suke shugabanci a Makan? Yan kabilarsa ne, yan gidansa ne, yan Banu Umayya ne, su Sufiyana ne, Abu Sufiyana. Ba za su taba shi ba, tare da gangaren musulmi ne, amma in ya shiga ba za su taba shi ba. In ba shi aka aika ba, wallahi sai kashe shi za su yi. Shine kalmar a'azza, wallahi in ya shiga zai yawo ko ina, haka ya shiga koyayya yawo ko ina, kuma ya dawo wajen annabi. Akwai hikima na aika shi. To kuma har ina can aka yi bai'atar Ridwan, ya ce da wanda ya fi shi makanatan, daraja da matsayi a garin a sannan, da shi annabi zai aika. Fa ba sa Rasulullahi, sai annabi ya duba, ba hikima ce ta shugabanci ba, ya duba babu wani wanda za mu aika amma zauna lafiya ba taba mana shi ba sai da na Usmanu. Fa ba asa Usmanu Rasulullahi Usmana, shine annabi ya aiki sayyidina Usmanu. Hasali ma wa kana bai'atar Ridwani, an yi bai'atar Ridwani ba'da ma zahaba Usmani ila Makkata, bayan Usmani ya tafi zuwa Makka, kusan ma ya madidi ne ya zo cewa an kai sayyidina Usmanu. Shine annabi ya ce to ku zo mai mubaya a je a yaƙe su, amma ba kashe shi ba. Kuma bari ka ji, faqala Rasulullah, zo zo zo, bari ka ji. Sai annabi ya ce biyadihi, sai annabi ya dora hannunsa haka na dama, ya ce hazihi yadu Usmana, fadaraba biha ala yadihi, ga hannunsa na dama sai ya doka, ya ce gashi shi ne mabai'a. Hannun annabi ya fi hannun sai na Usmanu. Duk kun da yawa annabi mubaya ba kamar sai na Usmanu ba, don kai hannunka ne wakilce ka, shi ko hannun annabi ne da ya fi hannun sai na Usmanu ɗaukaka da daraja, ya wakilci sai na Usmanu ya ɗora, ya ce na wakilci sai na Usmanu. Shi ma neman bai'a yana daga cikin mai radiyallahu anhum wa radwanuhu, yana daga cikin laqad radiyallahu. Wallahi an saukar da laqad radiyallahu ne don ku yan Shi'a, sai yasa aka buƙatar da Allah ya rantse ce la kadda, rantsuwa ce ga kadda allati tufidu tahqiqa, ga fi'ili madi, radiya radiya, laqad radiyallahu anil mu'minina. Mu'minai ya ce idh yubayyi'unaka tahta shajara, su 1500 ne da 500. Sai da na Usman yana ciki, sai da na Usman yana ciki, sai da na Aliyu, sai da na Abubakar, sai da na Umar, duk asharatul mubashshirun nan suna ciki. Ya kake kokonto? Allah ya ce laqad, kai har yanzu kana kokonto ba mu'mine ba ne? Har yanzu kana kokonto ya kai dan Shi'a ba mu'mine ba ne? Ya Allah ya rantse laqad, kai kuma har yanzu wani daƙiƙi jaki mai buƙatar ya samu da kai kawai, ya mutsuka ya rinka samu da kai kawai, ku rinka tara ma kuɗi mana shiga lafiyayyen mota, kuna ta kama 'yan mata yana lalata da su, ya rinka wasa da hankalinka, ya kafirta ka, ya raba ka da Allah, ya raba ka da annabi. Allah ya ce laqad radiyallahu, ko da yake ya ce ma Qur'anin ma ai kakka yadda da shi, sahabbai ne suka zo da shi. Duk din shi bai da Qur'ani ba, kai ne yanzu nake babbanke ka dan kare imaninka. Wallahi malam, duk din shi yanzu ayoyin nan nake jaji ne yake kawai bai da su ba, saboda Qur'anin ma an ce kide ne.
Wa iyazu billahi, Allah ya tsare mu. To laqad kuwa mu ta amintar da mu, mu mun samu nutsuwa, alhamdulillah, mun yadda. Anil mu'minina, su ne waɗannan mu'minan, ya yadda da su. Annabi ya kama ya dora, ya ce hadhihi li Usmana. Fa qala lahu Ibnu Umar, Ibnu Umar ya ce izhab biha al'ana ma'aka, na dandake ka tafi da waɗannan hujjojin daƙiƙi, tafi garinku ka je a gaya musu, tafi a je a gaya musu. Ba dandake shi ba. Irin waɗannan shubuhoshin malam har yanzu suna nan, har yanzu idan su kuma suke zama su ta kawo su din, ashe an dandake malam, tafi da su garinku. Mu ƙarasa ko mu tsaya nan? قال الإمام أحمد حدثنا أبو المغيرة قال حدثنا الوليد بن سليمان قال حدثني ربيعة بن يزيد عن عبد الله بن عامر عن نعمان بن بشير عن عائشة، daga سيدة عائشة رضي الله عنها قالت تتي أرسل رسول الله إلى عثمان بن عفان. Annabi ya aike da jakada zuwa wajen Sayyidina Usman, yana son ganin sa. Fa qabala alaihi, an gane, Rasulullah da ya zo, annabi ya ainihin ba da kansa gaba ɗaya zuwa gare shi, wato ma'ana annabi ya fuskanci Usman, suka yi wani gani. Falamma ra'ayna Rasulullah aqbalat ihdana ala al-ukhra, tace yayin da muka ga annabi ya fuskanci sayyidina Usmanu, sai ɗaya daga cikin mu ta gabato akan ɗaya. Fakana min, ma'ana tace kun ga daga shi sai shi. Fakana min ahir kalamin, ƙarshen maganar da muka ji kallamahu, idan muka ji ba mu san maganganun da suka yi ba, amma ƙarshen maganar da muka ji annabi ya yi da sayyidina Usmanu, an daraba man kibahu, ya dafa kafaɗarsa haka haka, ya dafa kafaɗarsa, wa qala, ya ce ya Usmanu, ya Usman, inna Allaha asa an yulbisaka qamisan, lokaci ya kusa, an qaribin, nan kusa Allah zai naɗa ma wata riga, zai sa ma wata riga. Fa in aradaka almunafiquna, kaji duk wanda yake kin Sayyidina Usman munafiki ne. Idan munafikai suka yi niyyar ala khal'ihi, suka nufi ka cire ta, duk wanda suka zo suka yaki Sayyidina Usman munafikai ne. Fa in aradaka almunafiquna, idan munafikai suka yi niyyar ka cire rigan nan, fala ta khala'ahu, kaka cire ta, hatta talqani, har sai ka haɗu da ni. Ya Usmanu, su uku ya maimaita mara, ya Usman, inna Allah, haƙiƙa Allah, asa an yulbisaka qamisan, nan ba da dadewa ba zai naɗa ma wata riga. Fa in aradaka almunafiquna, munafiqai ne mala, idan munafikai suka yi niyyar ala khal'ihi, ka cire rigan nan, fala ta khala'ahu, kanka cire ta, hatta talqani, har sai ka haɗu da ni. Salafan, Aisha ta ce mun ji da ni da matan annabi, mun ji annabi yana ga wannan shine ƙarshe. Fa qultu laha, sai na ce da ta ya Ummul mu'minina, fa aina kana hadha anki? Anan niwa ni Nu'man bin Bashir. Sai na ce da Aisha, to ya aka kin manta da wannan hadisin ne? Baki faɗa ba lokacin da munafukan nan suka zo? Ki fito ki faɗa mana, mu da mun fito a lokacin mamuma mun yi rigima da su. Qalat nasituhu, ai bayan mantuwa shi duk ilimin ka zaka iya mantawa. Tace nasituhu, na manta wallahi, wallahi fa ma zakartuhu, tace wallahi ban tuna ba sai yanzu. Haka aka yi din kuwa, mutum 4,000 ne suka zo suka kewaye gidansu, can suka yi fita daga mulkin. Ya ce wallahi ba zan bari ba, ba zan bayar ba. Shi ne duk ƙarshe sun yi wai sai ya bar mulkin. Ya ce wallahi ba zan ba. Ya ɗau magana annabi shi ne suka yi, ya ce wallahi ba zan ba ku mulkin nan ba, ba zan fita daga halifanci ba wallahi. Shi ne shi da ƙarshe wajen kwana 10 ko kwana 7, tsakanin 7 ko 10 suka haura suka yanka shi. Annabi ya ce kakan ka cire rigar nan, ita ce rigar halifanci da aka nada man ne. Mene muku za ku cire ni? Da abin da suka faɗa shi da ya kare kansa a wannan lokacin. Sannan ya rinka joro musu, ba ku san ni ne mai daraja kaza ba, kamar da na baku labari wancan satin da muka yi. Sai mun ji sai me, mun ji sai me, mun ji sai me. Duk sharrin kuma da suka faɗa da ya dandake su. Amma duk da haka da yake daman ai na gaya maka shari'a ta Allah ce. Yanzu duk bayanin nan da aka yi, malamai masana Qur'ani, masana hadisi da aka dandake sun yarda. Ya za ka yi da su? Kullum ƙoƙarin yaɗa fitina suke, su dai su karkashe muminai, su dai su ci mutuncin muminai. Mu karasa ko? قال الإمام أحمد بتحقيق أحمد شاكر: حدثنا معاوية بن عمرو حدثنا زايدة عن عاصم عن شقيق قال لقي عبد الرحمن بن عوف. عبد الرحمن بن عوف ne ya gamu da Alwalid bin Uqbata.
Dan uwan Sayyidina Usman ne, Uqbata bin Abi Mu'ayt. Ba jiya na ga muku ba, na ce da yanzu sun musulunta. Ka daina zuwa, baka zuwa yanzu. Ibn Majah, baka zuwa, ka daina, ka rinka zuwa. Ka gani, eh, can da muke yi. Uqbatu, Walid bin Uqbatu, Uqbatu bin Abi Mu'ayt, wanda Annabi ya ce a yanka shi. Yana baku labari, da yanzu sun musulunta. An gane? Eh, to shi ma ɗan ɓangaren, an gane, sun haɗa yan uwantaka da Sayyidina Usmanu. To shine Abdurrahman ya gamu da shi, faqala lahu Walidu, sai Walid ya ce: "Mali araka qad jafauta amiral mu'minina Usmana? Me na ga kwana biyu baka zuwa wajen amirul mu'minina ne, wajen Usmana baka zuwa wajen sa ne?" Wannan rigima su ce fa sanar malam tsakanin su. Ba shi ya zaɓa ba ma, ko ba shi ya zaɓa ba Abdurrahman bin Auf? To kar ka ɗauka rigima ce ta addini kuma. Wani abu ne fasanar tsakanin su, wannan ba shi da alaka ka ce wai sun yi laifi. Issue ne na kai dan uwana musulmi da ni da kai kuma mu dan wata rigima tsakanina da kai ta insaniya, ta dan adantaka. Dan Allah ana ganewa? In sarara maka ka daina zuwa wajen nan, daina zuwa wajen ka kwana biyu. Da suke ta yamun idin waya gudu yaƙin Uhudu, baka ji an ce an yafe ma ba kyawawan ayyukansa da bisharar da aka yi mata aljanna ko ta share waɗannan nan ba. Innal hasanati yuzhibuna sayyi'ati. A ku ake wa banda su, ku ake wa yuzhibuna sayyi'ati banda su, ku da ba hasanatin ma sai sayyi'atin su ko da suke da hasanatu, sayyi'atin ba mu san su ba. Dan Allah kuna gane karatun nan da kyau? Yace Uhud ne ba Hunainu ba ne. Ni ko walam tsarin sai da na Umar ba ya ce lallai zai bi tsarin sai da na Umar ba. Haka ne da za mu miƙa ma halifanci, ai ya ce za ka bi tsarin sai da na Umar, ba ya gaya ma ba? To shine fargiman ma. Kamar kai ne yanzu a naɗa ka kuma wai tsarin Ganduje za ka bi, ko kuwa in shi naɗa ka za ka ce ma ranka daɗe sam an waɗa atan, ko za ka yadda saboda shi ya ɗaga hannunka ko aka zaɓe ka ko? Amma daga ran da aka zo ana rantsar da kai, ana gama rantsar da kai, me su ɗinka na farko ko sai ka ce duk tsarin da Ganduje ba zan ba. A ranar za ka yi faɗi ka zama shugaban ƙasa ko ka zama gwamna, ko ba haka ba ne? Zan bi wanda na san ya yi daidai ya ba Allah in yi, wanda na san bai daidai ba ba zan ba ba. Ba abin da Allah zai ma. Abin da sai na Usman ya yi daidai, lalle ka ce yana bi tsarin, a'a, in bi tsarin Allah da annabinsa, amma ba tsarin sai da na Umar ba, in bi tsarin Allah da annabinsa. Haka kuma ya ce shi zai yi, kuma haka yi din. Haka ce lalle zan duba ga wani tsarin na sai na Usman ijtihadin sa ne, ni kuma gana ina da nawa ijtihadin. Dan Allah ana ganewa? Ka gaya mar haka. Kala ya ce fandalaka, sai ko Walidi ya tafi, an gane, bin Uqba, fa habbara zalika Usmana, ya ba sai na Usmana labarin nan na Abdurrahman. Kala sai ya ce fa kala, sai ya ce amma qauluhu, ka je ka bashi amsa ne ma, inji sai na Usmanin, ka je ka bashi amsa, ka ce da ya ce inni lam afirra yawma Hunainin, da ya ce wai shi bai gudu a yaƙin Hunaini ba ko yaƙin Uhudu, fa kaifa yu'ayyiruni bi dhanbin, kaga amar yayi laifi, yayi kuskure, ya yake aibata ni da zunubin da wa qad afallahu anhu, Allah ya min afwarsa. Bai san wannan laifi ba ne. Idan kai zunubi Allah ya faɗa ya ce ya yafe ma, gashi wahayi ne ya sauka fa. Innal ladzina tawallaw, ya jama'a ayar, innal ladzina tawallaw minkum yawmal taqal jama'ani innama istazallahum ash-shaytanu bi ba'd ma kasabu wa laqad afa Allahu anhum. Shine a yaƙin Badar, a yaƙin Uhud dai Allah ya ce sakamakon abin da suka aikata ne na rashin bin maganar Annabi. To kuma ba ka fara ne gare su ba. Kar ku sauko daga kan dutsen nan ko da kun ga ana yaga yaga da mu, in ji Annabi. Shi dan ya shigo kuwa ya zuga su, kafirai an fatattake su sun gudu, musulmai suna ta ɗibar ganima, sai suka ce kai mu ma mu sauka mu ɗiba ganiman nan mana. Kai shugaban Roma ta ce kar ku sauka, ba ku ji abin da Annabi ya faɗa ba. A'a, ai ba kuma ganima ba ce, an samu nasara. Kaga tawili suka yi, mun samu nasara, ana gana gana na ɗibar ganima, suka dudduro kuwa. Wannan dalilin da Allah bai ce su dawo ba, wallahi da kuma ba su dawo ba, da ba su samu nasara ga sahabbai ba. An gane ko? Kai jama'a, ku ringa bin magana Annabi. Wallahi yanzu magana bin annabi, rashin bin magana Annabi ce duk ta jawo mana masifun nan da bala'in nan. Wallahi falyahzar allazina yukhalifuna an amrihi an tusibahum fitnatun, ba ga fitina ta samu ba, aw azabun alimun, a kiyama kenan. A duniya sai Allah ya lallasa ku wallahi saboda saba magana Annabi.
A lahira kuma in ku yi wasa bai soka ku a wutar jahannama. Falyahzar Allah, falyahzar allazina, masu saba magana annabi su kiyayi kansu, inji Ubangiji. Allah sai ya jarrabe ku da fitina a gidan duniya, sannan ko kuma ya jarrabe ku da azaba, ɗanɗana muku azaba a lahira. Kaji ba shikenan ko sai Allah ya dada kafiran nan suka go suka ta tafka, suka ta tafka. Kawai kana kwaso ko ma yake an tafka ma takobi, kaga dan uwanka an sare maka kai, ka danna a guje, ka gigice. Wannan gigice ce ta sa ba sai na Usman ne kadai ba, da dama ma har cikin Madina suka danno, suna da yawa, ba shi kadai ba ne, ba wannan ba ne. Tafka ka gudu, wannan ne aka zare, an gane shi nutsuwa daga zuciya, ba dan komai ba, sabawa annabi ne malam. Kuma da ƙarshe sai Allah ya ce in me ya ce? Wala qad afa Allahu anhum. To kakka ƙara cewa sun yi laifi yanzu. Labari sai ka bayar kamar da nake bayar labarin ne ma gashi na bayar ko, amma me Allah ya ce? Ba shine bar labarin ba. Innal ladzina tawallaw yawmal taqal jama'an minkum inna ya faɗi dalilin, shaidan ne ya ziga su, shaidan ne ya zamar da su. Yakan shiga zuciya ya taimaka wasu wasi kala kala da tawili da ka bi kenan. Amma me bi ba'd ma kasabu shine wannan sakowar da suka yi. Walaqad afa Allahu anhum, Allah ya musu afuwa. To dan me kuma za ringa yi rani? Wa amma qauluhu, faɗin sa, kaje ka ga mar da ya ce inni takhallabtu yawma badarin, da kace ban je, da ya ce da ni ban je yaƙin Badar ba, ka ga ma fa inni kuntu umarridu Ruqayya, Ruqayya na yi jiyar Ruqayya ne binti Rasulullah hatta mata, hatta rasu. Wa qad daraba li Rasulullahi bi sahmi, annabi kuma ya bani ganima ta, ni ma da ni akai wannan rabon. Wa man daraba lahu Rasulullahi bi samihi, duk wanda annabi kuwa aka je yaki ya ka dawo ya baka ganima, faqad shahida, ka halatta. In baka halatta ba za a baka ba. Duk wanda bai yaki ba bai ganima, ni ko an bani, ku je ku ga mar. Wa amma qawluhu, amma faɗin sa da ya ce inni lam atarku sunnata Umara, cewa shi wai bai bar sunnan Umar ba, ka je ka ga mu fa in la ba zan iya ba ne, wala huwa, shi ma ba zai iya ba da an bashi alibancin, wallahi ba zai iya sunnata Umar ba. Fa'atihi, ka je ka gaya mar, fa haddisuhu bi zalika, ga bai wannan labarin. An gane wata malaman suka ce sunnar a nan fa kai sai da na Umar an yanka masa salari, ya ce a ba zai karɓa ba. To ni kuma ina karɓa salari laifi ne? Ita ce fa ya ce shi ma ba zai iya ba, ni ma ba zan iya ba. Ina fata an gane, shi ma wani da shi ba zai iya ba. A hana ka kasuwanci, a hana ka komai, a zaunar da kai. Ba ku je yanzu bashi aka bi shi ba da yawa ba, mutuwa yi an bi shi bashi da yawa ba. Wannan sunna da kuɗi na shugabanci, ina da shaddu ina da riguna na ba ni ma idan ta yawo da riga ɗaya irin su ne ba, irin waɗannan abubuwan ne malam. Ina dai kun sayar na Usman na Allah kuna ji. Allah ka datar da mu, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja, Allah ya ƙara musu ɗaukaka da daraja, ya ƙara kusantar da su ga masoyinsu fiyayyen halitta sai da na Rasulullah. Wannan shine tsakaninmu da mu da su. Allah ya kashe mu da son su da ƙaunar su, Allah ya kashe mu da ƙaunar sai na Rasulullahi da ƙaunar sabon annabi, da mu da 'ya'yanmu da zuriyarmu. Allah duk ƙasan nan Allah ka jawo hankalin bayinsa su fahimci darajar annabi, su fahimci darajar sai na Rasulullah. Ya Allah madawakin sarki, wanda suka kauce ka shiryantar da su, idan ba za su shirya ba Allah kai mana maganin su, Allah kai mana maganin su. Kar ka ba su dama su ci mutunci, su ci gaba da cin mutuncin addinin ka. Allah kar ka ba su dama, ka kaskantar da su, ka wulaƙanta su, da su da duk wanda suka goya musu baya. Allah kar ka ba su dama su ci gaba da cin zarafin addinin ka. Ya Allah kai maganin su, ya Allah ka shiryantar da su, in ba za su shirya ba kai maganin su ya Allah. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma ghafir lana warhamna wahdina wa'afina warzuqna. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita wa barakta ala Ibrahim wa ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanallahi wa bihamdihi, subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayka.